Ne na wannan foundation din. Wunti Alkhairi Foundation ba za ta iya ita kaɗai ba, sai da al'umma, al'umma ma kuma ku ne. Ina matasa masu jini a jika da suke wannan waje? Ina dattawanmu da suke wannan waje? Manufar mu shine dattawa su gina matasa akan abubuwa masu kyau da yadda za su yi su taimaki rayuwar al'umma. Idan an yi maka abu ka ji daɗi, kai ma ka yi tunanin wani irin abu za ka yi wani ya ji daɗi. Al'ummar Turin, ku zauna ku yi nazari da wannan ci gaba da ya zo muku, kuma ku yi tunanin wani irin ci gaba za ku samar a community a cikinku, ku taimaki na ƙasanku, ku duba yara da ba sa zuwa makaranta, ku kai su su yi ilimi domin rayuwarsu ta inganta. Sannan al'ummar Turu, ku duba ina ne famfo ya karye, kan famfo ya karye, kar a jira sai ɗan majalisa ko kansila ko honorable ciyaman ya zo ya gyara, ku kaɗai ku zama ku kaɗai gayya. Wannan shine babban abin da Wunti Alkhairi Foundation ta saka a gaba. So bari mu dawo aikin Turum. Sannan ina son ƙara tabbatar muku, Wunti Alkhairi Foundation a tsarinta duk abin da ta sa a gaba za ta yi, babu wani abu da take tsammanin za ta sa a gaba wai ta ɗauka ba zai yi ba. Lokacin da muka zo za mu yi aiki a Turum, mun yi survey ya fi 10. An nuna mana duk Turum bata da ruwa, moderate helowa. Muka zo a daren, a ranar muka tona borehole mita 115. Wallahi har muka gama borehole ɗin nan, ƙura ce take fita a jikin wannan borehole ɗin. Amma abin da zai baku mamaki, saboda horo na Wunti Alkhairi Foundation, ba mu karaya ba. A daren muka sake survey, a daren muka samu ruwa, a washe gari muka testing, kuma ruwa ya ba mu result ɗin da muke so. Wannan yana ɗaya daga cikin jajircewar Wunti Alkhairi Foundation. Sai ka zama jajirtacce za ka zama member na Wunti Alkhairi Foundation. Babu rago a Wunti Alkhairi Foundation. Kuma sannan yana son ƙara tabbatar muku da irin abin da Bala Wunti ya yi wajen gina rayuwar matasa na ƙasa, na ƙasa, na ƙasa, na ƙasa, wanda ake gani ba su kai ba. A yau sun zama abin alfahari a idan al'umma. A yau sun zama abin so a idan kafin nan da nake magana da ku, ina cikin mutumin da Bala Wunti ya daga daraja na, ya daga daraja na, ya daga daraja na. Ba dole na gode Bala Wunti ba? To kuma jama'a, ku yi Bala Wunti addu'a a dukkanin sallolinku, kuma ku gode wa Bala Wunti, kuma ku riƙe wannan abin hannu biyu. So na gama da wannan jawabi, zan dawo bayani akan ruwan Turum. Kamar yadda tsarin Wunti Alkhairi Foundation yake, mu muna project ne wanda yake ya bambanta da kowane project a jihar Bauchi. Duk lokacin da kaga project ɗinmu, borehole ɗinmu, idan muka zo muka creating borehole more than one. Amfanin borehole da muke fiye da ɗaya shine saboda in case idan an samu matsala a wata, to wata takan zame wata garkuwa. Sannan muka yi overhead tank, wanda a yanzu mu kaɗai ne muke irin wannan overhead tank ɗin a cikin garin Bauchi. Muna yin 9 meter da 6 tank. So idan muka yi wannan overhead tank ɗin, kuma muna yin distributing ɗin ruwa daga waje zuwa waje, tashoshi na ruwa, station. So a nan ɗin nan akwai inda muka ɗauki ruwa mita 500, ina ga ko da 16 ne, muka kai wajen masallaci. To idan ka duba expensive ɗin da yake cikin ɗaukan wannan ruwan zuwa wannan wajen, ba ƙaramin abu ba ne. Amma mu wannan ba shine damuwar mu ba ne. Damuwar mu shine biyan buƙata. Still mun ɗauki ruwa daga nan mun kai shi zuwa wajen Mahuda ko? Mahuda, mun ajiye junction na ruwa, muna da station na ruwa mita 400 da wani abu. Still muna da ruwa a nan wani ƙofar gidan Hajiya da ake gaya mana, mun gina station na ruwa. Still muna da nan, mun gina station na ruwa a bakin wannan layin da za a fita na wannan layin da aka yi wannan tankin. So still a wannan bakin tankin shi ma mun yi station na ruwa. So muna fatan Allah Ubangiji ya ba da ikon kulawa. So kuma muna roƙon yanzu al'umma za mu tashi domin mu je mu ƙaddamar da wannan ruwa ɗaya bayan ɗaya, kuma a yi addu'a a sa albarka. So mun gode sosai da irin wannan karamci na.